Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Abba ya ce, "'Yan mata ya karatu ana mai da hankali ko?" Ɗaga mai kai Sara ta yi. Tabashin da Nihal ta ne ya sanya shi ɗaukarsa a tare yana yi musu wasa, sai da ya cika su da kayan zaƙi sannan ya ce su wuce gida. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Wannan shekarar gonar malam ta yi albarka fiye da da can baya sosai. Don Husaini ya zage yana noma, duk wanda ya ga tsaruwar gonar sai ya kira Husaini ya mai aiki ya biya shi. Husaini mutum ne wanda ya yi masifar iya noma kamar akan shaka tsara yadda ake noma. Shi yasa ko da suka gama makaranta shi ya tsaya a ƙauye saboda ya fi wayo a gona. Shi kuma Husaini ya bi Habu. Haulatu ko an zama 'yan mata sosai don sai maneman aurenta ke zuwa daga 'ya'yan manyan ƙauyen nan har da talakawa. Don cikin 'ya'yan manyan har da ɗan mai garin Shanono. Kuma a gaskiya duk cikin samarinta hankalinta ya fi kwantawa da shi saboda nitsatse ne, yanzu haka yana karatunsa a jami'ar shi a Kano. Tunda suka ƙulla soyayya da shi duk ta watsar da samarinta, ya zamana shi ne zakaran gwajin dafi. Shi ma a ɓangaren shi ba ƙaramin so yake ma Haulatun ba, don har innar shi ya faɗawa kuma ta yi mishi alƙawarin faɗawa mai gari. Duk wani abin da ke faruwa a idanun Tanimu ake yin su da Gwaggo, inda ya ƙara lasar takwabin watsa iyalan da shi har yana baƙin cikin su tare da hassada, gashi Allah ya bashi mata mai ingiza shi. Shi yasa kullum abin ke ƙara taɓarɓarewa. Bayan 'yan kwanaki dangin Salisu suka zo neman auren Haulatu. Ba ƙaramin farin ciki take ba saboda ji take kamar ta fi sauran mata idan ta samu Salisu a matsayin miji. Bayan an gama komai dangin Haulatu sun amince kuma sun ba da Haulatu ga Salisu. Sai dai kawai a fara shirye-shiryen biki. Farin ciki wajen 'yan uwa ba a cewa komai, kamar a ce Salisu ya fi kowa farin ciki a wannan rana. Yau ma kamar kullum Husaini ya je kiwo, tun a wurin kiwo kafarsa ta fara mai wani irin zugi ga wata kasala da yake ji. Jin jikinsa yake kamar ba nashi ba, musamman kafafun shi da ke mai ciwo. Da ƙyar ya ƙaraso gida, ko da ya ƙaraso kafafunsa sun fara kumbura, ɗaura dabbobin shi yayi sannan ya wuce ɗakin Inna. Zaune ya same ta suna ta lissafi da Gwaggo kasancewar bikin Haulatu na ta matsowa. Gaishe su yayi a taƙaice tare da cewa, "Inna." "Na'am Husaini." Langwaɓa ya ce, "Inna, duk yau na rasa gane kan ƙafata, sai zugi take min da raɗaɗi, da ƙyar na iya yin kiwo yau saboda ciwon da take min." Wani malalacin murmushi Gwaggo ta saki don ta san shi ma tashi ta zo. Inna ce ta ce, "Sannu Husaini, bari na baka magani ka sha." "To Inna." Sannan Inna ta miƙe ta ɗauko mai magani ya shafa ya sha. Sannan ya koma ɗakinsa saboda masassara da ke kawo mai kai. Nihal Nihal da gudu ta fito ita da Sara daga ɗakin Umma. Wani irin ihu suka saki ganin Abba ya siyo musu kayan wasa, faɗawa jikinsa suka yi. Ya tafe su yana musu wasa. Sai dariya suke, sannan ya miƙa musu kayan suka ruga da gudu ɗakin Umma, sannan ya kalli Mudi ya ce, "Ga naka kai ma." Shi ma wani irin daɗi ne ya lulluɓe shi. Kayan sawa ne na zamani wanda sai 'ya'yan masu gari ke sawa. Faɗawa jikinsa Mudi yana cewa, "Abba na gode, Allah ya ƙara buɗe." "Amin Mudi, gobe ku shirya tunda an yi hutun makaranta. Za ku je ƙauye hutu." "To Abba, Allah ya kai mu." "Amin." Sannan Abba ya wuce ɗakin Umma yana murmushi. Ciwon ƙafa dai ya faskara don kamar ba ya sha magani ba. Don saboda yau ko iya tashi Husaini bai yi, kafar ta kumbura suntum sai faman zugi take mai. Sai kuka Husaini yake saboda azabar da yake ji. Ba irin maganin da ba a sa mai ba. Sallama su Habu ta katse musu Inna zancen su. Galalaye yana kallon Husaini da mamaki, ƙarasuwa yayi ɗakin da sauri yana cewa, "Husaini, me ya same ka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace iriyar masifa ce?" Habu ya fara idanuwan shi na kawowa ruwa. Saboda kallo ɗaya za ka yi ma kafar tsikar jikinka ya tashi. Yaya Tanimu ya ce, "Kai ma kafar taka ta fara ciwo? Allah ya yaye mana." Malam da ke gefe ya ce, "Ta muƙaddarar ce ta zo haka, sai dai mu karɓe ta hannu bibbiyu." Habu ne ya ce, "Bai kamata mu zuba idanuwa muna kallon Husaini ba. Kawai asibitin Shanono za mu je mu ga ko za a dace." Umma ta ce, "Gaskiya kai magana, haka ya kamata a yi." Haka aka ɗauki Husaini aka sa shi a babur, Habu na biye da shi.
A babar. Allah sarki Haulatu sai kuka take dan gani take kamar za ta rasa shi ma kamar yaya Husaini, gashi bikinta ya matso. Umma ta janyo ta jikinta tana lallashinta, Gwaggo ta haɗa kan yaran sai musu wasa take don ita ko a haɓar zaninta, don hakan da Tanimu ke yi ba ƙaramin burge ta yake ba. Gaskiya bokan da ke musu aiki ba ƙaramin boka ba ne, ita kanta Indo tana mamakin aikin shi kamar yankan wuƙa. Suna isowa asibiti aka ba su ɗaki, kasancewar asibitin ƙauye ba wasu kayan aiki ne akwai ba, gado ne aka bashi sai ƙaramin ruwa da aka ɗaura mai da allurar bacci. Sannan dakto ya kira su ofis, da sauri suka ƙarasa, ya nuna wasu waje wajen zama tare da gyara zama ya ce, "A gaskiya ina tunanin wannan ciwon ba na nan asibiti ba ne, saboda ba mu da masaniyar ƙwaron da ya cije shi, kuma nan ba kayan aikin da ya kamata kamar na birni, sai dai ku je birni, amma duk da haka za mu ba shi magunguna da na kulawa na kwana 2, har lokacin abin ya gagara mu za mu tura ku birni domin a sama mai lafiya." Sannan ya gyara zaman gilas ɗinsa ya rubuta masa magunguna ya miƙa wa Habu. Kuɗin gado ya fara biyawa, sannan ya wuce siyan magunguna ya bayar. Yaya Tanimu yana kula da shi. Ranar Habu ya sha zarya, sannan ya dawo asibiti ɗauke da ledojin magunguna da na fruit da kulolin abinci, ajewa ya a gefe tare da shafar sumar Husaini wanda har yanzu bacci yake, ga ƙarin ruwa da aka yi mai. Idanuwan shi ne suka kawo ruwa, da ƙyar ya samu ya saita kanshi ya zauna gefen gado yana facing ɗin Yaya Tanimu wanda tuni ya fara ‘'yan ciye-ciye. Cikin sanyin murya Habu ya ce, "Allah ya sa Husaini ya samu lafiya." Amin Habu. Ina mamakin irin ciwon da suke yi. Ka duba ka gani yaya, haka fa shi ma Hassan. Rana ɗaya ya kamu da wannan ciwo, amma sai gashi yayi ajalin shi. Hankalina yana tashi yaya Tanimu. Anya ba akwai sa hannu a ciki ba kuwa? Tanimu wanda ya kai lomar abinci bakinsa, tari ya shiga yi da zazzara ido saboda ƙwarewar da maganar da Habu ta sa shi yayi. Da sauri Habu ya miƙa mai ruwa yana jira mai sannu, sannan ya rumfasa ya ce, "Habu, bai kamata kana irin waɗannan maganganu ba, sai ka ce baka da ilimi? Insha Allahu zai samu sauƙi, Husaini zai warware." Da daga kai Habu ya yi tare da share ƙwallarsa da ta taran mai a ido. Shi ko Tanimu ko wannan ‘'yar damuwar da Habu ya shiga, daɗi ya ji, don in dai damuwa ce yanzu ya fara shiga. Kwanan su Habu 2 a asibiti, amma kullum ciwon ƙafar shi ƙaruwa yake don har ƙafar ta fara neman ruɓewa. Hakan ne ya zabarar da Habu ya nemi kuɗi masu yawa don akwai Husaini asibitin birni magani. Don ko yau Husaini na kwance kamar gawa don bai cewa ƙala, sai in ciwo ya mai tsanani ya fara sumbatu yana kuka, har sai an mai allura. Shatar mota Habu ya yi wanda za ta kai su har Kano, don duk ya gama tsara tafiyan gobe insha Allahu za su wuce don nema Husaini lafiya. Kusan mu da yamma liƙis ya dawo gida ya ɗaukar musu abinci, ko da ya je asibiti su Inna sun zo duba Husaini. Sai gab da magariba suka ɗau hanyar ƙauyen bayan sun yi sallar isha, ya yi wa Yaya Tanimu sallama saboda shi ba zai kwana da Husaini a asibiti ba, ya wuce gida. Cikin sallama ya shigo gida, yaran duk sun yi bacci sai Umma da ke zaune a ɗaki tana jin dawowar shi. Murmushi ya saki tare da cewa, "Sannu da zuwa Abban Nihal, yawwa matata." Tashi ce tana yunƙurin domin kawo mai abinci. Riƙo hannunta ya ce, "Ina zuwa." Murmushi Umma Nihal ta saki ta ce, "Abinci zan ɗaukan wa, na san da yunwa ka dawo." "Ko ɗaya, bana jin yunwa, na ci abinci a asibiti." "To shikenan." Gyara zama ta yi tare da kallon shi, kwana 2 duk ya biya canza, Allah sarki Habu akwai son ‘'yan uwa. A hankali ya ɗora kanshi saman cinyar Umman Nihal, ya yi shiru. Wasa ta ci gaba da yi da sumar kanshi cikin natsuwa, cikin sigar lallashi ta ce, "Abban Nihal." Ya ce, "Na'am," yana mai ƙara gyara kwanciyar shi a cinyar sahibar tashi. "Kwana 2 nan duk ka sauya saboda ka sa wa kanka damuwa mijina. Addu'a ya kamata mu rinƙa yi ba tunani ba, ka ji mijina?" ta faɗa cikin raunaniyar murya. Ɗago idanuwan shi ya kalli Umman Nihal ya ce, "Ba za ki gane ba ne, wannan abin yana ɗaure min kai, yana kuma bani tsoro. Idan kika lura kamar ɗauki ɗaiɗai ake mana. Umman Nihal, ina jin tsoron mu rasa Husaini, insha Allahu zai warware, kaji?" Hirar su ci gaba da yi mai cika da so da ƙauna, daga nan suka lula duniyar ma'aurata. Tun da safe Habu ya fara shiri bayan Umman Nihal ta shirya shi, sannan ta shirya yara zuwa makaranta, kusan a tare suka fita, bai zaɓe ko ina ba sai tasha. Yana zuwa ya iske Badamasi har ya iso, motar kawai ya shiga suka wuce asibiti don ɗauko Husaini. Suna shiga asibitin, ɗakin da aka kwantar da Husaini ya nufa, yana shiga ya cire sakamakon ganin dakta kan Husaini ana ƙoƙarin ceto ran shi. Yunƙurin ƙarasawa yake, Tanimu ya riƙe shi gam, in banda jijjiga ba abin da Husaini ke yi. Can ya yi shiru, girgiza kai dakta ya yi tare da rufe Husaini da mayafi. Zaro ido Habu yana girgiza kai cikin ruɗewa ya ce, "Kar ka faɗa min shi ma ya mutu, dan Allah. Yaya Tanimu, ka ce ƙarya ne, Husaini na da rai." Kuka ne ya kubce mai, ya silale a ƙasa yana zabgar kuka. Zuciyar Tanimu fes take dan jin yake kamar ya rage mugun iri a ganin shi.
Lallashin shi Habu ya shiga yi, shi ma yana matsar ƙwalla. Shirin da Badamasi ya ji ne ya sa ya shigo, ganin halin da suke ciki ya sa Badamasi jikinsa ya yi sanyi. Haka aka tattaro gawar Husaini aka sa a motar Badamasi sai ƙauye. Suna isa gida a ruɗe nake da koke-koke, ko da labari ya samu Umma, tattaro su ne har ta yi daga makaranta suka wuce ƙauye. Ba wanda bai yi kukan mutuwar Husaini ba, inna ko har da sumbatu sai da ta sha rubutu aka samu sauƙin sumbatan. Bayan sadakar uku, ‘'yan uwa da abokan arziki kowa ya koma gida. Gida ya ƙara shiru, Allah sarki malam yana ƙara tsufa, yaran nasu masu ƙarfi suna tafiya. Ya yi kuka sosai ya share hawayen shi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, ana ta shirye-shiryen bikin Haulatu. Lokacin Mudi ya kammala secondary school ɗinsa ya dawo gida hutu. Kafin ya ci gaba shi ne ya fara taimakawa malam da kiwo don kusan tare suke zuwa. Ɓangaren Habu suna zaune lafiya, sai buɗi da yake ƙara samu, duk wata soyayya da gata Nihal na samu, gashi kullum ƙara kyau take, duk wanda ya kalle ta sai ya ƙara saboda yarinyar akwai kyau da shiga rai, ga ta kullum tsaf da ita. Yau ta kama Laraba, bikin Haulatu saura kwana 3, gyara amarya ake sosai tun daga satin bikin ya tsaya, Umma ko har sun iso ana ta haɗa hada-hada, Togo ko sai kawo kawo ake da nuna farin ciki. Daren da yayi ne yasa kowa ya nutsu, ya samu makwanci, ana sa ran gobe za a sa amarya a lalle. Haulatu da ke kwance kusa da Umma ji ta yi kamar an matse ta, tashi ta yi tare da miƙewa. Kiran sunanta ake, kanta ne mata nauyi, ga ko mayafi bata ɗauka ba ta fita daga gidan da gudu ba wanda ya sani. Asuba ta gari, tashi aka yi ba amarya ba dalilinta, abin kamar wasa ya zama gaske, sama da ƙasa ba amarya. Neman ta aka fara tare da sanar da su Habu tashin hankali, haka aka bazu dangin amarya da na ango neman amarya. Inna ko sulalewa ta yi ta some, gida ya ɗau salati, sauran mazan da ke gidan ne suka ƙaraso gidan saboda ruɗewar da matan suke yi. Ɗaukar inna aka yi, aka yi shirin fita da ita saman gado. Yayyafa mata ruwa aka yi, ko da ta farfaɗo hawan jininta ya tashi sakamakon faɗuwar da ta yi. Idanuwanta suka makance, ɓari ɗaya na jikinta ya murguɗe. Kuka gidan ya ɗauka, ‘'yan biki da ‘yan uwan malam a rikice ya shigo yana kiran inna saboda gabaki ɗaya ya ruɗe. Inna ko a makance ga idanuwa buɗe amma ba a gani. Malam ruɗewa yi, da ƙyar aka samu ya dawo hayyacinsa. Birni da ƙauye babu inda ba a je neman Haulatu ba, har da police station an je amma ba labarin Haulatu. Haka su Habu suka dawo gida duk ba daɗi, suna isuwa suka fara jin koke-koke. A rikice suka shiga gidan, mai za su gani? Inna ba idanuwa gashi ta murguɗe. Habu ga baki ɗaya komai ya mai tak, ƙwaƙwalwarsa kawai ke juyawa, wani irin jiri ke ɗibarsa. Da ƙyar ya samu wuri ya zame ya zauna, hawaye suna sulalo mai, a zuciyarsa ya ce, wai me ke faruwa da su ne? Wannan wace irin ƙaddara ce ta sauko musu? Haulat ta ɓace, inna ta makance, gefen jikinta ya murguɗe. Tanimu ɗaki ya shiga ya rinƙa dariya shi da Gwaggo. Kai mai gida, wallahi kai mugu ne na ƙarshe. Dubi dan Allah yadda ka tarwatsa su kamar kiyashi, ni wallahi ina duk tafi ban dariya. Kaga yadda ta murguɗe kuwa? Tanimu ya ce sai ma kin ga ta mutu murus. Ya ƙarasa magana yana kwashewa ya dariya. Haka 'yan biki suka watse saboda har yau ba a ga amarya ba, sai inna da ke ta faman jinya, komai ya tsakule dangin, yanzu ba a samun wata nutsuwa. Duk da kuwa har yanzu Habu yana samun rufin asiri, amma duk wata walwala da jin daɗi ya daina, kullum cikin tunani da halin da inna ta shiga yake. Ko da suka je asibiti magunguna aka ba su, amma har yanzu jiya yau. Tanimu ko da Gwaggo duniya ta musu daɗi, saura mutum ɗaya su rage mugun iri. Yau tun safe Tanimu ya shirya ya wuce daji saboda sun yi da boka ya dawo yau. Haka ya miƙe hanya yana bin daji, ba motsin kowa sai tsuntsaye da mugayen halittu. Bukka ce ƙwalli ɗaya a dokar daji, sai ɗari ke tashi. Da baya da baya Tanimu ya shiga, yana shiga ya zauna, boka ya kece dariya ya ce, na san komai Tanimu, ka kwantar da hankalinka. Nan da kwana 3 Habu ya zama tarihi. Ya ƙara bushewa da dariya. Yanzu haka ya yi sanyi da addu'a sakamakon tuntuni tunani da wasu wasi da muka tara masa, sannan a hankali za mu cimma sa. Amma fa ka san an gama aiki na zaka bani kasona mai tsoka, kuma duk abin da na tambaye ka daga baya zaka ba mu. Ya ƙara bushewa da dariya. Insha dakatawa Tanimu ya yi, tsawar da boka ya masa ne ya sanya shi tsagaitawa. Kada ka kira min Allah a nan wajen. Tanimu jiki na rawa ya ce, to yanzu ka amshi wannan laya ta yi kwana 2 a bakinka ba tare da ka ci abinci ba, kuma kada ka yi sallah. Sannan Tanimu ya miƙe da baya da baya ya fita tare da sa laya a bakin shi. Tunda inda ta kwanta ciwo ta fara ɗanɗana guɗarta saboda ko abinci Gwaggo bata bata sai idan malam na cikin gida. Idan ko malam na faran-faran bata samun wata kyauta, kyautatawa ko wata kulawa.
Habu ko bai san me ke faruwa ba saboda gabaki ɗaya abubuwa sun rikice mai. Yau ma kamar kullum Inna ta fito daga kewaye tana tafiya a hankali, Gwaggo ta fito, wani irin shi'umin murmushi ta saki. Ƙofar gida ta leƙa ta ga babu kowa sai malam, shi ma ɗin yana nesa da gidan. Dawowa ta yi ta zauna saman kujera, ta yi gulmi ta miƙa ƙafafu, Inna ta ci karo da ƙafar Gwaggo, ta kifa ƙasa, ko ƙwaƙwaran motsi ba ta sake yi ba. Ɗora hannu Gwaggo ta yi aka ta zindima ihu wanda ya jawo hankalin malam da maƙota. Kafin ka ce me, malam ya shigo gida tare da maƙota, kowa Gwaggo take tana cewa, "Mun shiga uku, Inna ki tashi. Malam, ka zo ka ga ikon Allah." Ko da malam ya ɗaga Gwaggo, rai yayi halin shi. Rai yayi halinsa, nan ya yanke jiki ya faɗi sumamme. Malam Barau ne da sauran mutanen da ke tsaye su ne suka ɗauki malam aka ida sa shi cikin ɗakinsa. Inna ko sai Tom masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakati zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.